Ku danna subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.
Taɓa yin maulidi? Idan ya taɓa yin maulidi, a kawo mana wajen da ya taɓa yin maulidi. Aliyu Harazim ya taɓa yin maulidi? Idan har ya taɓa yin maulidi, to a kawo mana wajen da ya taɓa yin maulidi. Su waɗannan ba su da sallada ne ba su yi ba? Ba sa salladan ne da ba su yi ba? Yanzu abin da zai baka mamaki, shi kansa maulidin nan salo-salo yake canjawa. Duk shekara sai ya canja salo, duk shekara sai ya canja salo. Ba irin na bara da aka yi bana ba da shi za a yi bana ba. Shekara 2 da ta wuce ba irinsa aka yi bara ba. Shekara 3 da suka wuce ba irinsa aka yi shekara abin nan ba. Yanzu ita kanta ya sha bamban. Me yasa idan ba addini, idan har addini ne, me ya saka ba zai zo a cikin mausim na cikin addini ba? Yanzu mu duba, duk lokacin da aka ce yau watan Ramadan ya tsaya, watan Ramadan ya kama, sai dai kawai ya zama ya kasance watan bai fito a wancan garin ba, ko kuma an samu jinkiri, mutanen garin ba su gan shi ba, amma dai wannan baya wuce kwana ɗaya. Tsakanin bambancin baya wuce kwana ɗaya, mutane sun ɗauki azumi. Duk duniya azumi iri ɗaya ake yi. Duk duniyar musulmi azumi iri ɗaya ake yi. Babu wani wanda yake azumi, in dai shi musulmi ne, ya yi azumi irin nasa kawai da ra'ayin kansa, ya ce irin kawai bari ya yi azumi zuwa ga iri ɗaya ake. Da kaifiyar azumin, da yanda ake yin azumin, da lokacin da ake shan ruwa, duk kusan iri ɗaya ake yin azumi. Haka nan hajji, duk lokaci ɗaya ake yin hajji. Idan aka ce yau watan hajji ya kama, 10 ga wata ko 9 ga wata ko 8 ga wata, za a fara fita yau tarwiya, a zo a yi aikin hajji a wannan lokacin, har a zo lokacin da za a yi arfa, a zo a yi sallah, a zo a yi duk abin da za a yi na aikin hajji, lokaci ɗaya ake yi. Me yasa bai canja ba? Me yasa waɗancan 'yan wancan duniyar, 'yan wancan garin su ce su ba za su yi ba? Wallahi a mutane da aljanu iri ɗaya ake sallah, iri ɗaya ake yin hajji. In kuma akwai kuskure, akwai bambanci, a zo a faɗa mana. Me yasa maulidi ba shi da irin wannan? Gaba ɗaya littattafanmu na fikihu da muke addini da su, muke bautawa Allah da su, babu maulidi. In kuma akwai, a kawo mana. Duk duniyar ilimin hadisi, littattafan hadisi, babu inda aka kawo mana babu maulidi, babu. In akwai, a kawo mana shi. Muna sauraro, muna jira. Duk duniya ta ilmat, kai har ta hatta ilmomin lugha arabiya, babu inda aka kawo har babu maulidi, babu, babu. Saboda haka me kuke ɓata wa ranku, kuke ɓata ranku idan an ce ba addini ba ne? Me ake ɓata rai? Ai babu magana ɓata rai, magana ce ta hujja. Ka kawo ta mu gani, mu gani a cikin waɗanda suka gabace mu, manyan sabon manzan Allah da ma gaba ɗaya sabon manzan Allah, akwai wanda ya taɓa yin maulidi? Ko kuma a ƙurunin mufaddala ma ka ɗauka ma sahabbai sun tafi, to sauran ƙurun ɗin guda biyu da suka zo suka wuce, akwai wani daga cikin manyan manyan malamanmu da suka taɓa yin maulidi? Muna jira a zo a kawo mana wannan dalili sarihi mu gani ƙararra cewar eh, akwai abin nan ɗin maulidi. Kuma wallahi na rantse da Allah, na rantse da girman Allah, wallahi wallahi yin maulidi saba wa manzon Allah ne, kuma ba ƙaunar annabi bace, ba ƙaunar annabi bace. Ƙaunar annabi shine ka bi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta maka, bin sa shine ƙaunarsa. Matukar ka saba masa, ka bi wani hanya da ba tasa ba, To wallahi ka kun barranta da kai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun barranta da kai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin yana bani mamaki. Professor, kana tutiyar ilimi, kana tutiyar ilimi, kana cewa wai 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 abin da yake baka mamaki wai a cewa maulidi manzon. To ka kawo mana shi addini mana. Ka kawo mana shi addinance, ba kawai surutu ba. Ka zo ka tara mutane a gabanka, ka tara mutane a gabanka kana musu ƙarya. Abin yana bani mamaki wallahi. Kana yi musu ƙarya, ka tara su a gaban ku, kai baka jin kunya. Ka tara su a gaban su, a gaban ka kana yi musu ƙarya saboda kawai su soka. Ba daidai bane, ba daidai bane. Babu hujjar yin maulidi a addini, babu ita. Wallahi na rantsi da girman Allah ba zan yi kafara ba. Billahi na rantsi da girman Allah wanda ya busa min numfashi, wallahi wallahi babu maulidi addini. Idan da da maulidi a addini, Shehu Tijjani da yayi, Shehu Tijjani da yayi. Idan addini akwai maulidi a cikinsa, wallahi wallahi babban ɗalibinsa Aliyu Harazimi, wallahi su ne a kan gaba. Magana ta gaba, Umar al-Futi shi ma da yayi. Silsilar manyan-manyan malaman ku da sun yi, wallahi wallahi da sun yi. Amma babu wani wanda ya taɓa yin ɗaukan ya yi maulidi a cikin manyan malaman ku, babu. Waɗanda kuke koyi da su, kuke tutiya da su cewar kuna intisabi zuwa gare su, to su ma ba su yi ba, ba su yi ba. To ina addinin yake? Ni wallahi inda mutum zai ɗauka ya ɗauka cewar a'a, wannan kawai al'ada ce, al'ada ce kawai muke yi saboda muna ganin cewar kawai ya dace mu yi, mu dai a matsayinmu na abin da 'yan Tijjaniya. To wallahi wallahi babu wanda zai ce muku mesa, babu wanda zai kalle ku. Amma ku zo ku raba musu muna da sunan addini, kuna ci da addini, kuna ci da addini. La hawla wala quwwata illa billah, la hawla wala quwwata illa billah, la hawla wala quwwata illa billah. Me hattara, addinin nan dai addinin Allah ne. Inda Allah subhanahu wa ta'ala yana so mu yi addinin da irin wannan sigar, wallahi zai kawo mana shi a cikin Alkur'ani, ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya mana bayani. Amma babu ɗaya, babu ɗaya. Kakaf cikin littattafan ku na umda wanda kuke addini da shi, wanda kuke addini da shi, ba mu wanda muke addini da shi ba, ku wanda kuke addini da shi kuke intisabi zuwa gare su, to ku kawo mana inda aka yi maulidi. Ina sauraro, ina jira a kawo mana, a kawo mana. Ina sauraro, ina jira. Zan sa nambar wayata, za a kirawo insha Allah. Yau ba sai in ji a ina ne aka bada abin nan ɗin maulidi, aka umarci musulmi cewar su yi maulidi kuma ya zama addini. A'a, al'ada ne, al'ada ne. In aka ce min al'ada, to ni zan yi fiye, zan fi gamsuwa da al'ada ce, amma ba wai addini ba. ‘Yan uwa, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu daina shishigi wa addinin Allah, mu daina shiga gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu daina shiga gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya hana mu da wannan fa, Allah ya hana mu wannan. Mu karanta a cikin Suratul Hujurat, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawl kajahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun." Matukar za ku shiga gaban manzon Allah, a manzon Allah bai umarni ba, bai ce ai ba, ku shiga gaban su ku ce dole sai an yi, ku jabbara mutane akan dole sai an yi, har kuna sako shi cewar ai addini ne. To wannan kuna tuhumar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewar yayi khiyana, ya bar wani ɓangare na addini bai isar ma al'umma ba.
Ya bar wani abu da bai isarwa al'umma da wannan sako ba. Kuma Allah yana cewa: "Ya ayyuhal nasu balligh ma unzila ilayka, ya ayyuhan nabiyyu balligh ma unzila ilayka min rabbik, aw ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik, wa in lam taf'al fama ballaghta risalata, wallahu ya'simuka minan nas, inna Allah la yahdi al-qawm al-kafirin."